Kai saboda amanar annabi, in ka bashi abu da zafi ya ajiye ma, in shekara kai da zafi zaka zo karɓe shi. Kai maganan ku Ahmadu miki, Ahmadu ake zance. Wasu sahabbai ya tura wani gari, ya ce ku je, yaran su ba kalar yaren yan garin ba ne, amma ba su gaya wa annabi cewa ba su iya yaren ba, sai suka tafi. Suna zuwa ƙofar garin kansu shiga garin, yaran su ya koma kalar yaren yan garin, su ba su sani ba. Magana suke, amma yan garin su yaran su suke ji, su kuma irin magana su suke yi. Su magana larabcin su suke yi irin wanda suke, su kuma yan garin abin da suke ji suna yin magana da shi yaran su. Su kuma kawai suna musu magana ga abin da annabi ya ce, su kuma suna ji translate. Sarkai annabi. Muna wani zamani, a ɗabi'un annabi akwai haƙuri da karamci. Bayan haƙurin da karamci, wani ya zo ya samu sayyidina rasulillah, sai kama gwadon annabi sallallahu alaihi wasallam ta baya, har sai da wuyan manzon Allah ya shaci, sai da wuyan annabi ya shaci. Ya ce ba ni dukiyar Allah tunda ba ta gidanku ba ce, na zo in karɓi dukiyar Allah ne a hannunka tunda ba ta ku ba ce. Ya faɗi mummunan magana. Sai annabi ya mai murmushi. Annabi fa ya mai murmushi. Wannan murmushi shine dukiyar Allah, amma shi bai sani ba. To Allah yana da wani kai, duk abin da yake duniya ya kai murmushin annabi muhimmanci a wurin Allah ne. To Allah yake kallon fuskarsa duk duniya. Wa kaji Allah ya ce ina kallon fuskarsa duk duniya. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila walakin inna ma yanzuru ila Allah zuciya yake kalla, ba kallon fuska. Haka ne? Fuskar wa yake kalla? Qad nara taqalluba wajhika fi samai. Ina kallon fa fuskar ka tana jujjuyawa a sama ya Rasulullahi. Falan walliyannaka qiblatan. Kai kai jama'a, kai jama'a, Allah yana son annabi bayan Allah. Ku ji fa, annabi ya ce a shiga a ɗauko mishi, aka bashi. Ya kalli annabi ya ce ɗan wannan za a bani, na raina, na raina, ba na so. Annabi ya ce ka raina? Ya ce ku ƙara mishi. Ya shiga gida, annabi ya ce a bashi, a bashi, aka cika mai raƙumi, raƙumi guda biyu. Sai ya ce kai ka kai ka kai, Allah ya saka maka da alkhairi, ya sa ni da kai mu biyu mu shiga aljanna. Saboda lokacin da yawancin abin sahabbai sun taso mishi, ya ce ban da wancan sahabban. Annabi ya ce a'a, kakka datse rahamar Ubangiji mana. Wannan kalmar da ka faɗa a gabana, in an fita su ma kamar mai ta a gabansu, saboda ɗazu ka ɓata musu. Waye zai iya wannan bayan sayyidina rasulullah? Waye? Ku tuna irin abin da 'yan Maka suka mishi, amma annabi da ya kama su a gurin da ya fi ƙarfinsu, daman ya fi ƙarfinsu, to ya kama su sun zo hannu a fatahu Makka, ga shi ga su, ya ce me kuke tunanin zan muku? Me kuke tunanin zan muku? Suka ce a to ai kai ba ka rama mummuna da mummuna, in an ma mummuna alkhairi kake yi, dan haka ƙyale mu zaka. Yace to ku je na ƙyale ku. Waye zai iya wannan bayan annabi? Wani sahabinsa ne ya ga wani mai nama, ya ga mai nama a hanya, sai ce kai, na san annabi yana son naman karfata, bari in siya mai nama, amma ba ni da kuɗi, bari in karɓi bashi. Ya karɓi bashi a wajen mai naman nan ya kai wa annabi. Aka je aka yi walima, ya Rasulullahi ga nama na kama. Annabi ya farin ciki, aka ci nama aka ji daɗi. Sai bayan an kwana biyu mai nama ya je karɓar bashi, ya ce kai ni fa ba ni da kuɗi. Mai bashi ya riƙe shi sai ya biya shi kuɗin, sai ya ce wai ni na ci naman nan ne, mu tafi wajen wanda ya ce biya ka. Da Allah waye zai iya wannan duk duniya? A kawo ma abu kyauta, kuma mai karɓar bashi ya zo a zo wajen kawai sai ka gai za ka biya. Aka zo gurin annabi, ya Rasulullahi Naman nan da na kama shekaran jiya ce eh muka ci ka ji daɗi ɗin nan, eh ga mai shi nan ya takura min in biya mai daman bashi na karɓo ba da kai zaka biya. Annabi ya ce ni na ci, ni ya kamata in biya.
Kai a adalan nan.
Ya ba wa annabi dariya har sai da annabi aka ga haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ko wani rabu za ka yi wannan gangancin?
Ne mutum. Allah ya ƙara lafiya.
Ba za ka yi wallahi. Amma sayyidul alamina, a ɗabi'un annabi akwai asumt, yawan shiru. Annabi baya yawan magana. In kaga yayi magana to lokacin buƙatar maganar ne. Sannan duk yawan nan namu, in annabi zai magana ko na ƙarshe sai ya ji mai annabi yake faɗa, kuma baya daga murya. Sannan daga cikin ɗabi'un annabi, yanzu da za ka ji a ranka kana so ka je gidan annabi ka same shi yana nafila, ka ji a ranka kai da ma in na je in samu annabi yana nafila, kana zuwa gidan nafila za ka same shi yana yi. Da za ka ce kai da ma in na je gidan annabi in same shi yana shan kankana mu sha tare da annabi, kana zuwa ita za ka same shi yana sha. Daga cikin ɗabi'ar annabi akwai kyauta. Shi saboda tsabar kyautar annabi, tsabar kyautar annabi har rai yake bayarwa, rai kyauta. Wani zai ce subhanallahi, kwanan nan ake ta fama ko akan ana bawa annabi matsayin Allah ko kwanan nan aka yi ta wannan famun. Ai ba mai hawa matsayin Allah, ai ba ma mai hawa matsayin wani duk duniya, kowa yana inda yake. Ko ka hau baka hau ba, kuma ko an ɗaura ka baka ɗauru ba. Da shi aikin Allah baya canzawa. Na da Allah bai fice ni? Allah a Allah wani bai isa ya zama Allah ba. Ko ka ce wa wani Allah su miliyan, wannan fadar ba ta isa ya zama Allah ba. Ina ba ta ku gane. In za ka mai sujjada su miliyan, sujjada ba ta isa ta sa shi ya zama Allah ba. In ka ɗauki matsayin annabi ka kai shi gurin Allah, duk inda ka kai ba zai zama Allah ba. Yana nan dai a bawan Allah. Huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Muhammadu Abdullahi sayyidu kalki. Amma duk ƙiyayyarka da annabi ka san an mutu ya ce a tashi kuma an tashi. Allah ne ya kashe ka, yanzu da rayuwa wa kake rayuwa? In Allah ya ce idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, in ya ce abu ya kasance kasancewa yake. To gashi an mutu, Sayyidul Anami ya ce tashi kuma an tashi. Da za ka gaba mu kisar ta damu. Shi annabi ba wai iya mutane ya raya ba, damu yankakke. Annabi ya ce waye ni ya faɗa. Ina yaron nan da aka yanka a gidan da za a yi wa annabi walima, aka ƙi a faɗa annabi saboda tsoron kar faɗar ta sa a ƙin walimar. Bayan an gama komai annabi ya ce aina zabihi baituka, ina yankakken gidanka? Ya ce ya Rasulullahi kai farabta bil mawdu, ya aka ka san abin da ya faru? Ya ce Allah ya sanar da ni cewa akwai wani yaro da aka yanka a gidanka, ɗauko shi. Aka ɗauko yaron, annabi ya shafi inda aka yanka shi kenan magana ta tashi. Kyauta, kyauta. Ya ba Safwani kyautar raƙuma guda 300, 300. Ya ce je ka. Kamar yanzu a baka, ya sunanta, wace mota ce ta ƙarshe? Eh? G-Wagon. Eh, a ce a baka ita guda 300, mutum ɗaya baka. Ba ya kashe ka ba sai ka mutu wallahi. Ya baka guda 100 ka ce taka ce, ya ce ƙara ɗiban 100. Ta wace ya ce ga 100, sai ya fita a guje. Ya tafi ya ce aslimu aslimu ya qawm fa inna muhammadan yuta la yakhsha al-faqa. Ya ce kai jama'a ta duk musulunta, wallahi Muhammadu yana tsoron da yana kyautar da bai tsoron talauci.
Wanda talauci ne zai tsorata annabi? Busiri ya ce fa kaifa tad'u ila dunya darurat man laulahu lam tukhruj ad-dunya min al-adam. Ta ya duniya za ta ruɗu wanda da ba dan shi ba da ba ta fito daga babu ba? Me zai ruɗa annabi a duniya? Akwai kawaici, akwai kara, akwai alkunya, akwai juriya a cikin ɗabi'un Sayyidina Rasulullah. A nan kar ka sake a gama wannan maulidin a cikin wannan ɗabi'un na annabi da aka faɗa baka ji ka riƙe guda ɗaya ba. Bari in gaya muku wani abu. Wallahi ka ɗauki ɗabi'un annabi guda uku kana yi a rayuwarka sun ishe ka. Kuma na rantse da Allah sai ka zama cikakken wali. Ɗabi'a guda uku kawai ka riƙe ta. Ka riƙe ta. Na farko kakkai ƙarya. Duk bala'i ka faɗi gaskiya. Mahama kanat. Duk yadda gaskiyar ta kasance faɗe ta. Ka zama na tsayayye a kan gaskiya. Kaji ɗaya? Ka zama mara yawan magana, mai shiru. Mai shiru. Kar ka dinga magana da yawa. Sannan ka zama mai haƙuri. Wannan abin guda uku in Allah ya maka baiwa da su, wallahi sai ka ce Allah ya ruwa ya yi. Wallahi. Ka zama mai gaskiya, ka zama mai haƙuri. To balantana ga su kyauta nan, ga su juriya, ga su karamci, ga su alkunya. Da Allah, ko yaya kai ɗabi'ar annabi za ka ji daɗi. Ina jin daɗi in na ji ɗabi'ar annabi, sai in ta farin ciki. Da wahala amma sai an jure. Ana jurewan kuma sai a ji daɗi. Wani muna tafiya a mota ya zo ya daki bayan mota ta. Baya ne ko gaba? Na baya, baya. Suke ce min wai ba za a tsaya ba a fita, na ce a'a. Sai da safe na zo ɗaukan motan na iya duba in ga me ya faru. Ko ma me ya yi al'ummar annabi ne. Ya je hankalinsu ya tashi yana ƙoƙarin ya tsaya, na ce je ka. A da lafiya. Haƙuri. Yanzu wannan ka ba shi aiki. Barayi sun shigo ɗaki na sun mun sata. Suka shigo da makamai. Tun kafin na aure ina goro. Suka shigo da makamai ɗaki na za su yi sata. Sun zara makaman, na ce a ai bata kai da haka ba. Duk kuma yanzu nan in wannan ba za su tsorata ni ba, makami ba zai tsorata ni ba, ni ba zan ji tsoron shi ba. Kuma nan ko kwankwasa ku kai kuka sallama zan buɗe muku. Kuma duk abin da kuke nema a nan zan iya ba ku kyauta, ba sai kun ɗauka da niyyar sata. Sai jikinsu ya mutu. Amma da yake zuciyar a kekeshe ta zo, kuma dab da asuba ne suna tsoron ka a kama su. Na nuna musu inda kuɗi suke suka ɗauka. Na ciro kuɗi a mun da daga Maulidi, da Maulidi ne. Na tsaya a bata na ciro kuɗi na ba su. Za su fita na ce ku sani na ba ku halak malak. Kyauta na ba ku ku tafi da shi, ba na roƙon Allah ya kama ku da kwandala a matsayin sata a cikin wannan kuɗin. Sai babban nasu yana waje da wani zabgegen barandami sai ya ce kai sabida me? Sai na ce sabida kai al'ummar annabi. Ba zan taɓa bari Allah ya tsayar da ni hisabi da al'ummar manzon Allah ba. Sai hankalin sai tashi. Kai aje mai kuɗin shi, na ce a'a ba na ba da kyauta dan annaba da ita. A da lafiya. To nan ban sani ba, amma da wahalar gaske ya ƙara sata. Ka ba wa zuciyar shi aiki. Ɗabi'ar annabi za ta wahalar da shi, zai tafi ta tunani. Da haka jama'a, ko yaya a ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah, za a ji daɗi kuma za a gyara al'umma.
Wanda baya tunanin za ka yafe mai, sai ka yafe masa. Wanda ya yi ma abin da yake tunanin in kuka haɗu sai dai Allah, ku haɗu ka ce ka ƙyale shi, wannan sai ya zama silar shiryarsa. Allah ya samu dace, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. An ce zan kasida, amma a yi haƙuri da kasida. To ai a'a.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.